Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda yake ni'ima ga bayinsa, ni'ima wacce take ba ta iya ƙididdiguwa. Yana ni'imta wanda ya ga dama cikin bayinsa, ya ba shi arziki, ya yi masa albarka a cikin abin da yake hannunsa. Allah ta'ala shine aljawad alkarim, mai yawan kyauta, mai karamci, ma'abocin falala da ihsani ga bayi, kuma ya hori bayi su masu zanto masu ihsani, kuma ya ce dukkan mai ihsani Allah yana son sa. Yace wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ku zama masu ihsani, ku kyautata, domin Allah yana son masu kyautatawa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad, mafifici a cikin dukkan talikai, wanda ya nuna mana hanya ta tsira da hanya da za mu rayu cikin inganci, ya ɗora mu akan shari'a, ya nuna mana sada zumunci, ya bayyana mana kuma falalarsa. Ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, duk wanda yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa, wa yunsa lahu fi athari, Allah ya yi masa albarka a rayuwarsa, falyasil rahimahu, to ya sada zumuncinsa. Sai da amince Allah tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma da waɗanda suka bi hanyar su zuwa ranar tashin alkiyama. Baka yan uwana musulmi, Allah yana horon mu da yin takawa, shine kiyayar dokokinsa, shine aikata dukkan abin da ya umarce mu iya iyawar mu, da nesantar dukkan abin da ya hane mu. In muka yi haka, Allah ya ce zai girmama lada a gare mu. Allah ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Duk wanda ya takawa, Allah zai kankare masa kurakuransa kuma ya girmama masa lada. ‘Yan uwa musulmi, mu sani sada zumunci, silatul rahim, abin da yake nufi a shari'a shine kyautatawa zuwa ga dangi makusanta, sadar da dukkan alkhairi zuwa gare su, da ba su kariya daga dukkan sharri. Sada zumunci ya ƙunshi ziyara ga 'yan uwa da bibiyar halayen da suke ciki, da yin kyauta gare su, da yin sadaka ga mabukaci a cikinsu, da zuwa ga yadda wanda ba shi da lafiya a cikinsu, in sun mutu a je a raka su, a bi jana'izarsu, da amsa gayyatarsu cikin ayyuka da suka gayyace ka na alkhairinsu, da karɓar baƙuntarsu in suka zo inda kake, da kuma taya su dukkanin murna cikin dukkan alheri da ya same su, da kuma nuna damuwa akan dukkan wani abu na baƙin ciki da ya same su, da abubuwa da yawa da aka ambata a shari'a, wanda dukkanin wannan yana daga cikin zumunci da shari'ar musulunci ta yi horo a kai. Kuma hikima na ƙarfafa zumunci a musulunci shine domin 'yan adam su rayu rayuwa ingantacciya, ya zamo suna cikin aminci a rayuwarsu, saboda duk inda suka duba suna da 'yan uwansu, suna da danginsu waɗanda suke ba su kulawa, ba za su tozarta a rayuwarsu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ambaci gurabe da dama da umarni na sada zumunci da kyautatawa ga ma'abota zumunci. Haka nan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cike suke da umarni da nuna falala na yin alkhairi ga dangi da sada zumunci. Kaɗan daga cikin waɗannan ayoyi da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, ya ce kutiba alaikum, an wajabta muku, an rubuta muku, idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta zo ga ɗayanku, in taraka khairan, in har yana da alheri da zai bari baya, yana da dukiya, alwasiyatu, to lalle yi wasiya, lil walidain, ga iyaye, wal aqrabina, da danginsa makusanta, bil ma'ruf, da kyautatawa, haqqan alal muttaqin, wannan hakki ne akan bayi masu takawa. Wannan aya a cikin ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da Imam Tabari ya faɗa a tafsirinsa, tana magana ne game da waɗanda ba sa cin gado. Allah yake horon mu cewa lalle mu yi wasiya cewa bayan mutuwar mu a ba su wani abu daga cikin abin da za mu bari baya, domin yana daga cikin zumunci, yana daga cikin zumunci. In Allah ya maka alheri, to kada ka bari ka mutu ‘'ya'yanka kaɗai da matanka su za su yi gado. A'a, ka rubuta wasiya, ‘'yan uwanka dangi da ba sa gado a ɗan ba su wani abu su ma na alkhairin da ka bari baya. Daga cikin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mu da kyautata wa dangi da makusanta, ita ce aya dai ta Suratul Bakara, inda Allah ya ce yas'alunaka madha yunfiqun, ya kai wannan manzo mai girma, sahabbai suna tambayar ka me za su ciyar daga cikin dukiyarsu. Sai Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, ma anfaqtum min khairin falil walidain, Wanda suka cancanci ku ciyar da su, ku ba su, ku taimaka musu ne iyaye guda biyu, wal aqrabina, da kuma makusanta dangi, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da wanda yake dan tafarki, wa ma taf'alu min khairin, kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, ku sani Allah ya gani, ya sani, kuma zai muku sakai. A wannan aya ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani game da me za ka yi infaki, wa za ka kyautata wa in kana so ka yi alkhairi. Sai Allah ya kaddamar da alwalidaini, iyaye guda biyu. Sannan sai ya ce wal aqrabina, da makusanta dangi. Bayan iyaye da aka keɓance su, sai kuma aka ce dangi, sai aka ce dangi. Sannan sai aka ambaci ragowar mabukata, marayu, miskinai, dan tafarki. Kuma sai Allah ya ce ku sani duk abin da kuka aikata na alkhairi, ko mun kankantarsa, Allah yana sane da wannan kuma zai muku sakai. Saboda haka a nan bayan iyaye, al'akrabina, dangi, duk wanda yake kana da alaka ta jini da shi ya shiga al'akrabun, ya shiga al'akrabun. Dangin uba, dangin uwa, ‘yan uwa shaƙiƙai, ‘yan uwa li'abbai, ‘yan uwa li'ummai, ‘ya'yan dangin uba, ma'ana ‘yan uwan uba, ‘ya'yan ‘yan uwa uwa, ‘ya'yan ‘yan uwa shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, ‘ya'yan al'akhwal wal ammat, duk wani wanda yake da alaka da kai ta jini sun shiga cikin al'akrabun, sun shiga cikin al'akrabun. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin aya ta suratul Nisa har yanzu dai yana horon mu da al-ihsan ila al-aqrabin, kyautata wa ƴan uwanmu makusanta. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, ku bauta Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da wani a cikin bauta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Wa bidhil qurba, da dangi makusanta. Wa bidhil qurba, da dangi makusanta. Anan ma an ambaci iyaye, an keɓance su da ambato, sannan aka ambaci dangi alqurba makusanta, wal yatama, sannan aka biyo baya da sauran mabukata, su ne marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari dhil qurba, da makoci wanda yake ma'abocin kusanci, wal jari junub, da makoci na nesa, was sahibi bil jamb, da abokin tafiya in tafiya ta haɗa ku, wa bin sabili, da kuma ɗan tafarki. Sai ya ce wa ma malakat aymanukum, da waɗanda kuka mallaka na barori da kuma bayi. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ta'ala, ku sani, baya san ba wanda yake mai takama, mai alfahari. Imam Sa'idi, Allah ya masa rahama, yace wa bidhil qurba, abinda take nufi a wannan aya shine kai ihsani ga iyaye da kuma zil qurba. Yace hadha aidan ihsanun, su ma waɗannan sun cancanci a kyautata musu. Wa yashmalu dhalika jami' al aqarib, kuma dhul qurba ɗin nan sun ƙunshi dukkan wani makusanci. Yace qarbu am ba'udu, na kusa da na nesa, na kusa da na nesa, duk sun shiga zil qurba ɗin nan. Yace bi an yahsuna ilaihim bil qawli wal fi'l, mutum ya kyautata musu wajen kyautata magana da kuma aiki. Yace wala yaqta wa alla yaqta bi rahimihi bi qawli wa fi'l, sannan kar yanke zumunci tsakanin shi da su ta hanyar magana ko kuma ta hanyar aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu a cikin Alqur'ani cewa danginmu suna da hakki a kanmu, mu ba da wannan hakkin, shine hakki na sila, hakki na zumunci. Allah ta'ala ce fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil, ku ba wa ma'abocin kusanci hakkinsa. Fa'ati dhal qurba haqqahu, ku ba ma'abocin kusanci hakkinsa, wal miskina, da miskinai, wa ibn as-sabil, dan tafarki. Sai ce zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah, yin hakan shine mafi alkhairi ga waɗanda suke neman su samu yardar Allah. Wa ulaika humul muflihun, masu irin wannan aiki kuma su ne masu rabota a wajen Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wata aya ta Alkur'ani ya haɗa tsakanin umarni da yin adalci da ihsani zuwa ga dangi ma'abota kusanci, inda Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, Allah yana horon ku ya ku bayi bil adli, da yin adalci, wal ihsani, da kuma kyautatawa. Sai ce wa ita'i dhil qurba, da kuma ba da hakki na ɗan kusanci, ma'abocin kusanci gare ka. Lalle yana da hakki a kanka, ka bashi abin da yake na hakkinsa, shine na sila, na zumunci. Wa yanha, Allah yana hani, anil fahsha'i, gabarin alfasha, wal munkar, da munkari, wal baghi, da zalunci. Ya'idukum, Allah yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, dan ku ɗauki wannan wa'azin. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani Yayi umarni da yin adalci da ihsani izuwa gawa, izuwa ga dangi makusanta da ragowar mutane baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa aiki na ƙwarai, albir, aikin da'a wanda ya shafi aiki na imani da aiki na gabbai, ƙudiri na imani, aƙida, da abin da ya shafi ayyuka na gabbai, tare suke tafiya da waɗannan ayyuka na sada zumunci da raguwa ayyukan alkhairi. Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba kadai aikin birri da'a shine ku juyar da fuskokinku zuwa ga al-mashriqi wal maghrib, mahudar rana da mafaɗarta ba, walakin albirra, sai dai aikin da'a ya ƙunshi man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, da littattafai da Allah ya saukar, wan nabiyina, da annabawa da Allah ya aiko, wa atal mala ala hubbihi. Bayan ya ambaci cewa aikin birri, aikin da'a shine yin imani da waɗannan rukunai da aka ambata na imani, sai kuma ya ambaci wasu ayyuka na alkhairi da dukkanin suna cikin ayyukan birri, ayyukan aiki na ƙwarai, aiki na wato da'a da Allah yake so. Wa atal mala ala hubbihi, kuma a ciyar da dukiya alhali ana santa. Wa atal mala ala hubbihi, da wanda ibada dukiyarsa ala hubbihi, alhali yana son a barsa, amma ya haƙuri ya bayar ya ciyar, ya ce zawil qurba, ya ciyar da danginsa makusanta, wal yatama, ya ciyar da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabili, dan tafarki, wasailina, da wanda ma suka tambaya suka roƙa, wa fir riqabi, ya ciyar da dukiyarsa wajen yan tabayi. Sannan sai ce wa aqama salata, kuma ya tsaye da sallah, wa ata zakata, kuma ya ba da zakka, wal mufuna bi ajin idza ahadu, da masu cika alkawarin su in suka yi alkawari, wasabirina fil ba'sa'i wad dharra, da masu haƙuri da juriya a yayin musiba da ciwo, yayin ainihin wato ciwo da kuma yayin kunci da yayin yaƙi, wahinal ba's, da lokacin da aka ja daga, masu haƙuri a waɗannan lokaci. Yace ulaika alladhina sadaqu, masu irin waɗannan ayyuka su ne waɗanda suka gaskata a cikin imaninsu, su ne masu gaskiya. Ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna, kuma su ne masu takawa, su ne almuttaqun, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka aikata, suka haɗe waɗannan ayyuka, aiki na aƙida, na ƙuduri, inganta imani, sannan kuma ayyuka na alkhairi, ciyarwa, sannan tsaye da sallah, ba da zakka, cika alkawari, da duk waɗannan ayyuka duk suna cikin ayyukan birri, ayyukan da'a. Kaga a nan da Allah ta'ala ya fara ambatan ciyarwa sai ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, ma'ana su ne makusantan da ya kamata a tartibi ka fara kulawa da su wajen ihsaninka. Sai na Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, lokacin da aka yi munafukai suka yi kage ga ƴar na Aisha, Allah ya kara mata yadda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi mata ƙarya, suka yi mata kage munafukai, wani daga cikin makusantansa an ji ya sa baki a cikin wannan magana. Sai na Abubakar ya ji labari, shine Mistah ibnu Asasa, ɗaya ne daga cikin ƴan uwansa na Abubakar, amma shi ma aka ji da bakinsa a cikin wannan magana ta wannan kage. Da sai na Abubakar ya je ce ɗan uwana yaya zai yi haka ya shiga cikin abin da aka yi kage ga yata? Sai ya fusata, sai ce wallahi, kuma a gidan Abubakar yake cin abinci, ba ni ba shi ba zai kuma cin abinci na ba. Ya fusata, sai Allah ya saukar da aya, wala ya'tali ulul fadli minkum. Allah ya ce kada sai rantsuwa, sai na Abubakar sai da ya rantsuwa, ce wallahi ba ni ba shi. Sai Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum, kada ma abota falala wasa'a da arziki da yalwa sai rantsuwa an yu'tu ulul qurba, ce sun daina bawa danginsu ainihin kulawa da ciyarwa da taimako dan sun yi wani laifi, wal masakin, da miskinai, wal muhajirin fi sabilillah, da wanda suka hijira saboda Allah, kada su yi haka. Wal ya'fu, sai afwa, wal yasfahu, sai haƙuri. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, yanzu ko ba kwa so Allah ya yafe muku, ba kwa Allah kuskure, ko kuna neman Allah ya yafe muku? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim, alhali Allah mai gafara ne mai jin kai, dan me kai bawa ba za ka yi gafara ka ji kan dan uwanka ba? Sai na Abubakar da ya ji wannan ya ce wallahi ya zo ya ci gaba da karɓa abin da yake karɓa na arziki na, zan ci gaba da bashi. A wannan aya Allah ya bayyana cewa daga cikin sabubba na samun gafarar Ubangiji shine ciyar da ƴan uwa makusanta, domin ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, bayan ya bayyana cewa ku daina rantsuwa dan sun bata muku ƴan uwan ku ce ba ni ba su, na daina taimaka musu, ya ce ku daina wannan rantsuwa, ku daina yin haka. In dai kuna da arziki, kuna da hali, ku taimaka musu ko da su muku kuskure, domin in kun taimaka Allah zai yafe muku. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Saboda haka yana cikin sabuba na samun gafarar Ubangiji taimakawa ƴan uwa makusanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin hadisai da dama al'aulawiyya, cewa kulawa da ƴan uwa wajen kyautatawa, yi musu ihsani, taimaka musu, yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya fahimta, shi musulmi kenan, kuma ya aikata yayin da yake so ya yi alheri a cikin dukiyarsa, to ya gane wannan tsari na musulunci, cewa duk mutumin da yake so ya alkhairi, ya yi ihsani, Allah ya masa arziki ko ya masa yalwa ko yana so ya yi wani alheri, to lalle ya bi wannan tsarin da addini ya zo da shi. Dan me? Saboda akwai hikima a cikin wannan. Addinin musulunci ya sanya tsari na zumunta ne tsakaninmu, na zumunci, saboda mu zamo muna taimakon juna. Ba za mu ƙyale wani a cikinmu in ɗan uwanmu ne ya tagayyara ba. Zai wahala, nadiran ka samu mutum a ce an haife shi shi ɗaya, mahaifinsa ba da ƴan uwa, mahaifiyarsa ba ta da ƴan uwa, shi ma ba da ƴan uwa. Nadiran ne wannan. Galibi za ka tadda yana da mahaifinsa suna da, yana da ƴan uwa, mahaifiyarsa suna da ƴan uwa. Shi kuma galibi bai zamo shi ɗaya ba, yana da yayye, yana da ƙannai, kuma su ma suna haihuwa. To yayin da ya zamo akwai zumunci tsakaninmu, kuma muna kiyaye irin wannan ƙa'ida da Allah ya ba mu na cewa ihsanin mu fara da ƴan uwanmu na kusa, to insha Allah ba wanda zai tagayyara. Saboda me? Ai zai wahala a ce ka tagayyara, ka shiga halin kunci, ka shiga hali na kaka na kai, wayyo Allah, kana da ƙanin mahaifinka, bal kana da mahaifinka da mahaifiyarka, kana da wan mahaifinka da ƙanin mahaifinka, kana da wan mahaifiyarka da ƙanin mahaifiyarka, kana da wanka, kana da ƙaninka, kana da ƴaƴansu, kana da, zai wahala. Domin ai akwai zumunci, ai akwai bibiyar juna, ai akwai taimakekeniya tsakanin dangi, ta yadda duk wanda ya shiga abin nan take za a zo a tallafa, sai ka ga al'umma sun zauna lafiya. Amma ka tadda shi cikin halin ƙasƙanci da talauci, halin ƙaƙanika yi, saboda mai babu tarbiyya ta addini, babu tarbiyya ta addini. Wannan ba daidai ba ne a ce ɗan uwanka yana raye ko kuma ya mutu, ka yi watsi da shi, yana cikin halin ƙasƙanci, yana cikin halin babu, yana cikin halin wayyo Allah, amma ba ruwanka. Suka ce ai ba dole na ba ne. A'a, kai ne baka san addinin ka ba, shi yasa ka ce ba dole ka ba. In ka san abin da Allah yake umarni, in ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, zaka san yana da hakki a wuyanka na kulawa, na taimakawa, na tallafawa. Yanzu da yake al'amari ya lalace, sai mutum ya ce ai ba ni na haifa masa, ya haifi 'ya'ya da yawa, shi ya jawo kansa matsala. A'a, haihuwa ba laifinsa ba ne, ba laifinsa ba ne. Allah ne ya rubuta arzikin waɗannan 'ya'ya. Dan ya haihu ka taimaka masa ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Dan yana haife-haife kana ganin ai bayi da hali yana, a'a, wannan al'amari ne da ya shafe shi, kai ce aka ka taimaka masa, haihuwarsa ba ruwanka da ita, wannan ba sha'aninka ba ne, wannan shi ya ga dama, wannan ra'ayinsa ne. In har kana ganin ba daidai ba ne, ka je ka ba shawara, ka ce ya daina haihuwa. In zai daina din, in ya fahimci hakan shine shawara. Amma wai ka ce ba zan taimaka masa ba, wa ya ce ya haifi aya, wai wannan ba daidai ba ne, ba ka da hakkin wannan, wannan ba sha'aninka ba ne. Kai dai Allah ya ce ka taimaka masa, kuma Allah ya ce yana da hakki a wuyanka, yana da hakki iya abin da zaka iya, domin Allah baya tsora wani sai abin da rai zai iya. Ba ce akai dole kai zaka ɗau nauyi kulliyan sha'aninsa ba, a'a, ka yi abin da zaka iya, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai da dama ya nuna mana wannan tsari na zumunci na musulunci, cewa za mu tallafa wa ‘'yan uwanmu a mataki na farko kafin mu ƙara yin gaba, mu yi gaba, mu tallafa ‘'yan uwanmu ragowar musulmi. Akwai hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ina da wani abu a hannuna na dukiya, ina so in ciyar, in yi sadaka. Sai ce ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha, fara da kanka, yi wa kanka sadaka, kai baka da buƙata, ma'ana ba wata larurar da kake buƙata ka yi wa kanka. Fa in fadala shay, in kai baka da, alhamdulillah, ka biya buƙatar ka, fali ahlika, Allah ya dora maka nauyin iyalan da ka auro, ƴaƴan da ka haifa, dukiyar da ke hannunka kana so kyautata, fara kyautata musu, fara kyautata musu a gidanka. Fa in fadala an ahlika shay, in ka kyautata wa matanka da ƴaƴanka, Falidhi qarabatik, ina mahaifanka, ina ƴan uwan mahaifanka, ina mahaifiyarka, ina ƴan uwan mahaifiyarka, ina yayyanka, ina kannanka. Falidhi qarabatik. Jeri na gaba shine me? Danginka makusanta. Fa in fadala an zi qarabatik, in har ba buƙata a cikin zi qarabatik, danginka na kusa, sai ya ce fa hakaza wa hakaza, to kai haka, kai haka, ya nuna dama, ya nuna hagu. Nemi ƴan uwanka musulmi ka taimaka a dama, ka taimaka a hagu, wannan kan baka da damuwa. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya fidda shi. Kaga tartibin da aka koya mana. Kana da wani abu, akwai larura taka, kana jin yunwa, ba za ka ɗauka ka ba wani, ka fara ci, ka raye kanka kafin ka raye wani. Ba ka yi laifi ban kai haka. Kana buƙata ka sa sutura madaidaiciya ka saka, sannan ka ba wani. Hakkin da yake na biyu a wuyanka, hakkin iyalinka, matar da ka auro, ‘'ya'yan da ka haifa, wa zai kula da su? Kai ne. Sannan in ka taimaka wa gidanka, to za ka ɗaga kai ka hango, sai ya ce falidhi qarabatin, ‘'yan uwan danginka ina suke? Ina ‘'yan uwan mahaifanka, ‘'yan uwan mahaifiyarka, mahaifanka, ina yayyanka, ina ƙannanka, ba mabukaci a cikinsu? Ina ‘'ya'yansu, ba mabukata a cikinsu? Kai, ina ma ‘'ya'yanka? Kai baka aurar da ‘ya ba? Ɗanka ba shi da aure? Ka je ka ziyarci gidan ɗanka ko gidan ‘yarka, ka tadda ba su da buƙata, ba za ka taimaka musu ba? Kaga wannan tartibin kenan. Sannan in an sauko ƙasa kuma, akwai abokan arziki na kusa, ‘'yan uwanka musulmi, ka taimaka musu da abin da Allah ya hore maka. Muna da hadisi na Aisha, na Fatima, Allah ya kara mata yadda, ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, lokacin hadisin duk mun san shi, ta zo bata same shi ba, sai ta gaya wa Nana Aisha cewa ga abin da ya kawo ni, na zo ne na ji an kawo bayi, nake so ni ma a bani, saboda niƙa da ayyukan gida ya nemi mata yawa. Shikenan, da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallama, sai Nana Aisha ta ce ai Nana Fatima ta zo, ga abin da ta faɗa. Sai ya tashi ya je gidansu, ya tadda ita da mijin Sayyidina Ali na Abi Talib, Allah ya kara masa, sun ma riga sun kwanta. Sai ce na ji abin da kika zo ɗazu gida kika faɗa, amma shin in baki abin da yafi wannan alkhairi? Ki haƙuri da aikin gida, amma ki yi tasbihi, ki yi hailala, ki yi tahmidi, Allah zai baki lada mai yawa. Bai ce da ita ba a'a, ai ba daidai ba ne ki zo kina neman taimako a gidan babanki, bai faɗa haka ba. Ashe ba laifi ba ne idan ƴarka da take gidan aure ta zo gidanka cewa tana buƙata a taimaka mata, ba laifi ba ne ka taimaka da abin da zaka iya, bal ma ka je gidan ma ka ga halin da suke ci ka taimaka musu, ba laifi ba ne. Ɗanka da yake yayi aure, ka je ka ga halin da yake ciki. Eh, yana da iyali, yana da ayyuka, yana da kasuwa, amma baka san yanayin da yake ciki ba, ka je ka gani, in yana buƙatar taimako ka taimaka masa. Wannan shine tsarin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna Abu Talha al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, irin wannan tsarin. Wata rana Abu Talha yana zaune, sai ya ji an ambato aya da Allah ya saukar, shine faɗin Allah ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aka masa labari Allah ya saukar da aya, ya ce lan tanalul birra, lalle ku mutane ba za ku samu albirra ba, gidan aljanna, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so, ku ciyar da dukiya mai kyau, Allah ya baku aljanna. Ai da yaji wannan aya ko sai ya ɗauko kafa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, inni sami'tu Allah yaqul, ya ma'aikin Allah, na ji Allah yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ni ko ya Rasulullah, abin da na fi so a wannan a rayuwata shine wannan gona ta Bairuha, wacce take mukabil masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gona ce da manzon Allah ta dabino, ba wanda, inji ana ce, ba wanda ya kai Abu Talha gona mai kyau ta dabino a Madina, gonar ta fi kowace kyau. Manzon Allah yana shiga gonar sallallahu alaihi wasallama, yana shan ruwan rijiyar gonar mai daɗi, yana shiga ya zauna inuwarta. Ma'aikin Allah a gonar ya ce ya Rasulullah, ba abin da na fi so cikin rayuwata irin wannan gonar ta, na ba da ita saboda Allah, saboda ina fata arju birraha wa zukhraha, Allah ya bani sakayyata, ya yi min ajiyar ladanta a gobe kiyama. Sai manzo Allah ya ce bakh bakh, ya ce kai kai, ya ce rabi halbai, ciniki yayi riba, ciniki yayi riba, kai abin da ya kamata ya Abu Talha. Ya ce to amma ina baka shawara, domin ya ce manzon Allah ga ta nan na baka, ka sanya ta inda kaga ya dace, ka yi sadaka da ita ga wadda kaga ya dace. Sai ya ce to ina baka shawara, Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabina, kana da dangi da yan uwa, ka je ka rarraba musu gonar, ka je kai musu sadaka. Allah ya karɓi ladan, ya baka ladan, amma ni kai ka je ka raba musu yan uwanka. Ara an taj'alaha fi dhi abin nan aqarib, ka je ka raba wa danginka ita. Kaga ka duba dai, shi Abu Talha ya ga lada na wannan saboda gonar da yake mai daraja, yace na ba da ita saboda Allah. Aka ce to ka je ka yi sadaka ga ƴan uwanka makusanta. Kaga tsarin da ake kenan. Ya ji Allah ya saukar da aya, yana so ya samu alherin da ke cikin ayar, kuma ya samu, don manzon Allah ya tabbatar masa da haka. Allah ya baka ladan, amma dangane da sarrafa ta da kace ka bani, to ka je ka zo yadda ita cikin danginka, na bar maka. ‘Yan uwana, idan kun duba za ku gani a cikin Alkur'ani sha'anin ambaton dhil qurba, dhil qurba, ma'abota kusanci, dangi, yana da yawa, kuma ana girmama sha'anin zumunci a musulunci. Sannan ana ƙaddamar da iyaye, alwalidain, a musulunci. Saboda me? Saboda girman hakkin iyaye akan ɗa. Shi yasa ma zuwa cikin hadisin Abu Hurairah, sannan ana fifita hakkin uwa akan hakkin uba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah da wani ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce: "Ya Rasulullah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati ko bi husni suhba?" Cikin mutane duka wa ya fi dacewa in kyautata masa mu'amala, in yi kyakkyawan zama da shi? Sai manzon Allah ya gaya masa har sau uku, yana cewa: "Ummuka, ummuka, ummuka, mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka." Sai ce: "Summa abuka," sannan mahaifinka. Sai ce: "Summa adnaka adnaka," sannan wanda yake bi, wanda yake bin bayansu. A wata riwaya ta Imam Tirmidhi yace: "Summa al-aqrab fal aqrab," sannan na kusa da na kusa. Kaga tartibin a Qur'ani ma ai iyaye ake fara ambatowa, ana ware su da ambato sannan ambaci ragowar mutane. Kana da iyaye amma a ce suna da buƙata, to tar da arzikinka wallahi. In dai iyayenka ba su wadata ba, arzikinka bai da amfani, arzikinka ba albarka a ciki. In dai iyayenka ba su gamsu sun wadatu ba, alhali kana da hali, to ba albarka a cikin abin da Allah ya baka. Domin hakkinsu ne wajibi ka taimaka musu. In dai suna da buƙatar taimako, lalle ka taimaka musu. A cikin hadisin Musnad da Imam Ahmad ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗu wata rana, sai ya ce: "Yadul ulya," hannun da yake na sama mai bayarwa, shine hannu wanda yake mafi daraja, wanda yake bayarwa fiye da wanda yake karɓa. Sai ya ce: "Ummaka wa abaka," ya kai wanda zaka mika, amma ka tuna, ummaka wa abaka, mahaifiyarka da mahaifinka suke farko. Kar ka ɗauka an ce yadul ulya ka je waje kana bayarwa. Ya ce ummaka wa abaka, mahaifiyarka da mahaifinka in zaka mika su ne gidan farko. Wa ukhtaka wa akhaka, ‘yar uwarka da ɗan uwanka, shaƙiƙi ko li abbi ko li ummi, namiji da mace. Summa adnaka adnaka, sannan waɗanda suke bin bayansu. Kaji tartibin haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana mana tsari na musulunci. Wallahi da muna kiyaye wannan tsarin, wallahi ba wanda zai fita yana roƙon mutane, yana yawo yana bin, saboda zai yi wahala a ce baka da yan uwa. Kuma ba ce akai sai an gamsar da kai ba, abin dai da zai rufa maka asiri wallahi ba za ka rasa ba. Amma a yau gashi sai miƙa hannu, sai taimaka min, sai bin mutane. Ina ƴan uwanmu suke? A'a, tarbiyyar ce ta addinin babu ita. Wannan ayoyin da hadisan nan duk ba a ɗabbaka su. ‘Yan uwana, ciyar da ‘yan uwa makusanta dangi yana da falala. Ba wai kawai wajibin da kai ka Allah ya baka lada ba, a'a, akwai ma alherin da zai biyo baya in kai haka. Daga ciki ya zo a cikin hadisi da Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan, cewa Allah yana sanya albarka a dukiyar da ake ciyar da dangi da ita. Hadisin Abi Bakra ta Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam: "Inna a'jala ta'ati thawaban," aikin lada da yafi gaggawa a ba da lada a kansa, inna a'jala ta'ati thawaban, da'ar da aka fi gaggauta ba da ladansa, silatar rahim, shine sada zumunci. Zaka samu lada take. Sai ce hatta inna ahlal baiti, yace fa saboda zumunci zaka, inji manzon Allah, zaka tadda ma abota gida, la yakununa fajara, la yakunu fajara, ba mutanen kirki ba ne, fajirai, ba mutanen kirki ba ne. Fatanmu wa amwaluhum, amma dukiyarsu tana bunƙasa, wa yaksura adaduhum, ƴaƴansu suna, gidan yana albarka, suna ƙaruwa, idza tawasalu, in suna sada zumunci.
Wa ma min ahli baitin, manzo Allah ya ce babu ma abota wani gida ya tawasaluna da suke sada zumunci, fa yahtajuna, shiga halin kakanika yi buƙata, babu wannan. Allahu akbar. Kaji wannan hadisin fa. Fajirai fa, mutane da ba na kirki ba, amma in suna sada zumunci Allah zai musu albarka a dukiyarsu, Allah zai musu albarka a gidan. Zai ce ba mutanen kirki ba. Babu wani gida da za su kiyaye zumunci face sai Allah ya sanya albarka a gida, domin ba za su taɓa shiga halin buƙata da kakanika yi ba. Wannan manzon Allah ya faɗi wannan, sallallahu alaihi wasallam. Kai, ko don wannan ai ya kamata mu kiyaye zumunci wajen kyautatawa junanmu, dan ma Allah ya mana albarka a cikin dukiyar mu, ya mana albarka a cikin rayuwar mu. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya taimaka dan uwansa na jini, qarib, makusancinsa, ba wai lada ɗaya za a bashi ba, a'a, lada biyu ne, ninki biyu. Akwai lada na sadaka ɗin, akwai kuma lada na zumunci. Hadisin Salman ibn Amir, Allah ya kara masa yadda, da Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito, manzo Allah ya ce as-sadaqatu alal miskini sadaqa. Sadaka ga wani miskini da ba dan uwanka ba sunanta ne sadaka, ladanta ɗaya ne. Wa hiya ala dhirrahimi sintani. Amma dan uwanka na jini ka bashi sadaka, mabukaci ka taimaka masa, to ninki biyu zaka samu lada. Yace sadaqatun wasila, za a baka ladan sadaka na asali kuma za a baka ladan zumunci. Kaga ashe riba biyu kenan, riba biyu kenan. Sannan kuma karka ce wannan dan uwa nawa ai shi baya zuwa wajena, ai shi baya kyautata min, baya sadan min da zumunci, ai shi alama ma adawa yake da ni. Ai duk wannan musulunci kai haƙuri. Musulunci ya ce kai me? Kai haƙuri. Ko da ko dan uwan naka baya kyautata maka, kai kyautata masa. Dan manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya rawaito, manzon Allah ya ce, hadisin Hakim ibn Hizam, manzon Allah ya ce ga wani mutum da izo yi tambaya, ya ce ya Rasulullah, ayyu sadaqati afdal, wace sadaka ta fi falala? Sai ya ce ala dhirrahimil kasha, sadakar da ta fi falala ita ce wadda ka ba ɗan uwanka na jini wanda yake adawa da kai, wanda baya sada zumunci da kai, wanda ijuya baya yayi watsi da kai, amma kai baka yi watsi da shi ba, kana taimaka masa. Tana da falala saboda me? Tana ƙara zumunci kuma tana rage adawa. Dama ai ba a so mu yi adawa da nesa ma bare na kusa. Kuma al'amari ne na rayuwar duniya, haƙuri ake da juna. Wata rana ko ba shi ko ba kai, shikenan, ai magana ba ta ƙare ba. Amma ka kyautata masa ko da shi baya kyautata maka. Manzon Allah ya ce wannan sadakar tana da falala. Ɗan uwana, in mun duba waɗannan za mu ga cewa lalle Alƙur'ani da Sunna sun bayar da kulawa akan wannan mas'ala ɗin. Don me? Saboda al'ummar musulmi ta zauna cikin aminci da lafiya, saboda mu taimaki junanmu, kula da junanmu, saboda mu zamo cikin wato kamala da kwanciyar hankali, ba cikin tasku da wahala da ƙasƙanci ba. Kuma wallahi da za mu kiyaye wannan tarbiyya ta Qur'ani da Sunna, da za ka yi mamaki, duk bala'in da zai sauka na matsi da kunci da waye, za mu samu kanmu a cikin daidai, wato sauƙi, za mu samu dama-dama. Ba za ka tadda mutum yana cikin irin wannan ƙasƙanci da kasawa da wahala da ƙunci ta yadda zai kai kamar ma ice wato Allah ya karɓi rayuwarsa. A'a, yana da ƴan uwa, yana da dangi. Kuma ziyartar juna da muke, mun san halin da wani yake ciki, mun san halin da wani yake ciki. Wani za a ce to fa wani yana cikin halin kaza, wani zai tallafa, wani zai dan ba da kaza, wani zai ba da abin shi kenan, sai ga ana cikin rufin asiri, an zauna lafiya. Wannan musulunci kenan, ƴan uwana. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan khissisa, wato abu ne wanda duk tarihin al'ummomi, civilizations, in ka duba ba wanda yake da wannan tsarin irin musulunci. Shi kaɗai yake da wannan tsarin. A musulunci kaɗai yake da wannan. Ba wata al'umma take da irin wannan tsari sai musulmi kaɗai. Wannan yake nuna maka su al'ummar musulmi Allah ya yi musu wani tanadi na rayuwa, wato a killace, ta yadda ba za su kaskanta ba, ta yadda ba za su lalace ba, ta yadda za su rayu cikin izza da kuma taimakekeniya. Tsari ne da babu wani tsari a wata al'umma mai irin wannan tsarin, babu ita. Ka je ka karanta tarihi ka duba haka. To saboda haka ƴan uwana, mu yi ƙoƙari mu raya wannan al'ada ta musulunci ko shari'a da aka koya mana wajen taimakon ƴan uwanmu makusanta da kuma taimakon ragowar ma ƴan uwanmu waɗanda muke ganin suna cikin halin kakanin kayi. Lalle kamar yadda na faɗa, mu riƙa ziyartar juna don mu ga halin da ake ciki. Ba sai an gaya maka ba, sai an roƙa ba. Ka Taimaka ɗan uwanka da ɗan abin da ba zai gagara ba. Idan nayi wannan, yayi wannan, yayi, sai ga shikenan ba labari, shiru, komai ya zauna lafiya. Wannan ya bada kwano ɗaya na shinkafa, wannan ya bada kwano ɗaya na gero, wannan ya bada abin nan, shikenan kaga mutum ɗan abin da za a rayu, ba za a je a yi roƙo ba, an rufe wannan ƙofar. Sai zama al'umma tana cikin aminci da kwanciyar hankali. Amma kana ɗan gari, kana da ƴan uwa, kana da yayye, kana da ƙanne, kana da ƴaƴan yayye, kana da kaza, amma ka zama cikin hali na kunci, wannan ba daidai bane. Muna sane da ƴan uwanmu da suke cikin halin. In ma ba tare ke da kai a garin ba, ai zaka iya aika masa inda yake, ai zaka iya tambaya, musamman halin da ake ciki. Kai kowa ya san ma yanayin da ake ciki. Dan uwanka mai aikin albashi, kai ka san albashi ba zai riƙe shi ba, ko nawa ke ɗauka. Dan uwanka wanda yake mai ƙaramin jari, ka san cewa halin da ake ciki wataƙila ma ya cinye jari. Yana da 'ya'ya uku, biyar, bakwai, ka san halin da ake ciki. Ana rashin lafiya, zazzaɓi ko ina, kai ka san sai an kashe kuɗi. Duk wannan abu ne da ba sai an tambaye ka ba. Ka taimaka wa 'yan uwanka ba sai an gaya maka ba. Sannan kuma kada kai musu gori, domin hakkinsu ne. Kar kai musu gori. In ka yi, ka nemi ladanka a wajen Allah. Bal ma alƙawarin Allah zai ma albarka a rayuwarka, zai ma albarka a cikin dukiyarka in ka taimaka 'yan uwanka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon ɗabbaka wannan tarbiyya ta musulunci. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, hali da muke ciki na kunci, Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana. Allah ka musanya mana da hali na yalwa. Allah ka yi mana albarka cikin rayuwarmu, ka yi mana albarka cikin abin da ka ba mu. Ya Allah, ka yi mana albarka cikin kasuwancin mu da sana'o'in mu. Ya Allah, ka shirya mana matasan mu. Ya Allah, hali da ake ciki na tsoro a wasu gurabe, ka amince, ka yaye mana dukkan wani tsoro, ka amintar da mu ya Allah. Ya Allah, ƴan uwanmu da suke cikin hali na kunci da talauci da halin rashin kwanciyar hankali a jihohi na Kaduna, Katsina, abin nan, Sokoto da makamantan sai Allah kai musu aminci da zaman lafiya. Allah ka yaye mana dukkan wata musifa. Shugabanni a wannan ƙasa, ya Allah, ka sanya tsoronka a zukatansu. Ya Allah, ka sanya tsoronka a zukatansu. Ya Allah, muna kai kukanmu dangane da shugabanninmu ya Allah. Ya Allah, ka isan mana halin da suka samu a ciki. Ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Mu ko mu zamo, Allah ka ba mu wayewa da fahimta, ka ba mu haƙuri. In za a yi siyasa ta gaba, mu roƙe ka, ka ba mu shugabanni nagari, mu je mu zaɓi wanda suke da tsoronka a zuciyarsu. Ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Wanda suke zalunta mu, ya Allah, ka san su, ka kwatan mana hakkinmu a wajensu. Ya Allah, kwatan mana hakkinmu a wajen hakkinmu a wajensu. Ya Allah, ka isan mana zalunci da suke mana ya Allah. Ya Allah, ka isan mana zalunci da suke mana ya Allah. Ya Allah, ka isan mana zalunci da suke mana ya Allah. Ƴan uwanmu da ake zalunta a Palestine da ko ina, ya Allah, ka kai musu agaji da gaggawa ya Allah. Ka kai musu ɗauki ya Ubangiji. Ya Allah, kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka ji kan magabatan mu, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.